الشيطان الرجيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a aya lamba ta 250, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. To har yanzu dai muna cikin jerin ayoyin kissa tsakanin yaƙi tsakanin Banu Isra'il da kuma Amalikawa. Allah madaukakin sarki a ayoyin da muka karanta suka gabata, ayoyi guda uku, mun ga Allah madaukakin sarki ya faro mana kissan ne tun alam tara ilal mala'i min bani Isra'il. Wannan aya Allah ya bayyana yadda Banu Isra'ila suka nemi a naɗa musu shugaban rundunan yaƙi. Aya ta biyu, wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Annabinsu ya ce musu, to Allah ya karɓi ainihin roƙonku, ya naɗa muku mutum mai suna Talut, shine shugaban rundunan yaƙinku, shine sarkinku. Aya ta biyu, Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa ba su yadda haka ba, sai da suka nemi a guda musu wata alama, wata aya wacce za ta guda cewa hakika Talut ɗin nan Allah madaukakin sarki ne ya naɗa shi a kansu. To a nan ma Allah madaukakin sarki ya saukar musu da aya, akwatinsu da Amalikawa suka zo suka ɗauke a wani yaƙi, Allah madaukakin sarki ya umarci mala'iku da suka ɗauko suka komo musu da shi. To sa'an nan aya ta huɗu, falamma fasala Talutu bil junud, Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cewa lokacin da shi Talut ya fita da rundunansa, ya kai kimanin sojoji 80,000 a ƙarƙashin ainihin ikonsa. Sai Allah madaukakin sarki ya jarabce su da wani kogi, saboda kafin su isa inda Amalikawa suke dole za su ƙetare kogi. To lokacin da suka iso dab da wannan kogi, sai Allah ya jarabce su da wani irin kishi wanda ba yi da ainihin misali. Sai kuma Allah ya ce, to ruwan nan fa ba mai sha, ga kishi ga ruwa amma ba ku sha. Wanda ya sha to ba zai kasance daga cikin rundunan Talut ba. Inda ka sha daga wannan ruwa to ka juya kawai ka koma gida abinka, ba za ka fita yaƙi ba. Wanda kuma bai sha ba ko kuwa ya kurɓi ɗaya, to shi ne wannan da zai fita ya ci gaba da yaƙi da sarki Talut. To sai Allah ya ba mu labarin cewa fasharibu minhu illa qalilan minhu, gabaki ɗayansu sai suka sha, sai kaɗan daga ciki. Soja mai runduna mai kimanin sojoji 80,000 duk suka sha ruwan, sai mutane 314 su ne kacal ba su sha ba. To mutane 314 nan su ne suka ƙetare ainihin kogi tare da sarki Talut.
To su 313 da suka saura dama su ne muminai, wanda ya sha daga ruwan ba mumini ba ne, wanda bai sha ba kuma shine mumini wanda zai iya yin yaƙi. Saboda yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah da imani ake yinsa. To su ɗin kuma da suka hango rundunan Amalikawa, suka ga yawansu, har an ruwaito a cikin Isra'iliyat cewa rundunan Amalikawa ya kai kimanin sojoji 100,000, su kuma ba su fi 313 ba. Waɗancan kafurai kuma sun kai kimanin runduna dubu ɗari, sojoji 100,000. Sai suka ce, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Suka ce, a yau ba mu da ikon yaƙi da Jaluta da rundunansa, saboda mu ba mu fi 310 ba, su kuma sun kai 100,000. To ta ina 310 za su iya rinjayen soja 100,000? To a nan malamai daga cikinsu sai suka yi musu wa'azi. Kun ga amfanin wa'azi kenan. Suka ce musu, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Suka ce musu, a'a, ai sau da yawa kana iya samun runduna wacce take da sojoji ɗan kaɗan, amma ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, amma sai ta rinjayi ainihin sojoji, runduna wacce take ɗauke da sojoji da yawa da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin. Suka ce musu, to Allah yana tare da ainihin masu haƙuri. Sai suka ji wa'azinsu. Dama Allah subhanahu wata'ala yana cewa, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi saboda wa'azi yana amfanan muminai. A wata aya Allah ta'ala yana cewa, fa dhakkirin nafa'ati dhikra. Ma'ana kai wa'azi a inda wa'azi zai yi amfani. A ina wa'azi zai amfani? A wajen muminai. To kasancewarsu muminai ne, to sai suka yi imani da ainihin abin da malumansu sun ka faɗa musu. Kun ga kenan laruran dole a samu malamai cikin al'umma. Duk bigire in dai babu masu wa'azi, to hallakewa ake gabaki ɗaya. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Allah ta'ala yana cewa ya kasance daga cikin ku wasu mutane waɗanda su kam sun wajabta wa kansu kira zuwa ga Allah, suna umarni da kyawawa kuma suna hani daga miyagun ayyuka. Dole sai a samu irin waɗannan mutane, sa'annan al'umma za ta ainihin miƙe akan miƙaƙƙen tafarki. In ba haka ba, gabaki ɗaya mutane hallakewa za su. To kun ga a cikin wannan runduna mutane 300 da suka karaya, suka ji tsoro, sai wasu kaɗan daga cikinsu suka yi musu wa'azi. To wa'azin nan da suka yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa wannan wa'azi hanya zuwa ga zukatansu. Wa'azin ya yi tasiri, suka ci gaba da yaƙi. Maluma suna cewa wa'azi kamar yumɓu ne idan ka ɗauka ka maka a jikin wani bango. Tsakanin abu guda biyu ne, imma ya kama a jikin bangon ɗin ya tsaya, koko idan ya bugi bangon ya zubo bai kama ba, zai bar gurbinsa. Amfanin wa'azi kenan. Duk wanda aka yi wa wa'azi, in dai ka zauna ka ji, in kuma wa'azin wa'azi ne, to za ka tashi dai da wani abu. In ma ya canza ka ga baki ɗaya, in ma kuma dai ya bar maka wani ɗan tunani a zuciyanka na canji. Shine amfanin wa'azi. To Allah ya sa wa'azi ya amfani. To a yau Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu labarin ya rundunonin guda biyu suka ƙare, waye rinjaye. Shin mutane 310 ne suka rinjaye mutane 100,000, ko ko mutane 100,000 ne suka rinjaye mutane 310? Sai Allah ta'ala ya ce, walamma barazu li Jaluta wa junudihi. Walamma, yayin da barazu suka bayyana, Ma'ana Banu Isra'il musulmai kenan, suka bayyana li Jaluta, ga kumandan yaƙin kafurai mai suna Jaluta, wa junudihi, da rundunansa. Abinda suka fara sai suka ce qalu rabbana afrigh alaina sabran, ya Ubangijinmu ka kwararo mana haƙuri, ba ma ka ba mu haƙuri ba, a'a, ka zubo mana haƙurin mai zubowa tamkar yadda ruwan sama ke zubowa. Wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, sa'annan ka ba mu nasara akan mutane waɗanda suke kafurai. Ibn Kathir ya ce lamma wajaha hizbul iman wa hum qalilun min ashabi Talut li'aduwwihim ashabu Jalut wa hum adadun kathir. Mana yayin da ƙungiyar imani, mana muminai, wa hum qalilun, su ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa daga cikin ma'abota Talut, yayin da suka fiskanci ƙungiyan kafurci, makiyansu kenan, ma'ana rundunan Jaluta, su kuma suna da yawa. To ƙalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina, ka zubo mana, ka kwararo mana, sabran, haƙuri, ai anzil alaina, ka saukar a kanmu da sabran, haƙuri, min indika, daga gare ka. Wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da dugaduganmu, ai fi liqa'il a'da'i, wajen yaƙi da makiyai. Wajannibna, ka nisantar da mu, alfirara, gudu, wal ajza, da kuma gajiyawa. Kun ga ashe mumini a koda yaushe yana da bukatan addu'a. Ƙarfinka da dabaranka ba zai iya tabuka maka komi ba. La haula wala quwwata illa billah. Mutum bai da ƙarfi, bai da wata dabara, sai da ƙarfin Allah da dabaran Allah subhanahu wa ta'ala. Shine anan farkon abin da suka fara yi shine addu'a. Suka ce ya Ubangijinmu, mu ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da komai, saboda haka muna neman taimako daga gare ka, ka ba mu juriya da haƙuri wajen wannan yaƙi, ka tabbatar da dugaduganmu, sa'annan ka ba mu nasara. To wannan addu'a ita ce ta ba su nasara, ba wai yawansu ko wani abu ba. To idan muna karatun Alkur'ani za mu ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mu roƙe shi. A cikin Suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayinka sun tambaye ka game da ni, nesa nake ko kusa, to fa inni qaribun, ina nan kurkusa da su. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'an wanda ya roƙe ni idan ya kira ni ya roƙe ni, amma da sharaɗi. Allah ya ce falyastajibu li, su fara amsa tawa kiran ne, saboda ni ma akwai abin da na kire su zuwa gare shi, su fara amsa nawa kiran din, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni. To kun ga waɗannan mutane 310 gabanin su yi wannan addu'a sai da suka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce musu za ku zo kan kogi, amma kada ku sha ruwan wannan kogi. Wanda ya sha daga wannan kogi to ba mumini ba ne, wanda kuma bai sha ba mumini ne. Kun ga muminai daga cikinsu ba su sha ba. Maluma suka ce 310 ɗin nan gabaki ɗaya ko ɗanɗana ruwan ba su yi ba. Kenan suka yi addu'a sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ansu. Kenan ashe idan kana bukatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'anka, to ka zamanto kai ma mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka amsa kiran Allah, ka yi imani da shi, to a wannan lokaci shi kuma zai karɓi ainihin addu'anka. To a wata aya a cikin Suratul Mu'min Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mana Ubangijinku yana cewa ku roƙe ni na amsa muku. Waɗanda suke girman kai ba sa roƙona, hakika zan ɗanɗana musu azaban wutan jahannama. Ashe kenan addu'a ibada ce, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce, addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ibada. A wata riwaya, addu'a mukhul ibada, ma'ana addu'a ita ce ma ɓargon ibada gabaki ɗaya. Shine ba a roƙon wani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai ne wannan da ya cancanta a roƙe shi. Saboda haka dukkan bukatunmu mu kasance masu fiskantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kasance masu nacewa wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Na.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
قال الله جل ذكره: فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fahazamuhum, sai sun ka rinjaye su, sai sun ka samu galaba da nasara a kansu, bi iznillahi, da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, Dawud, annabi Dauda alaihi salatu wassalam, wa qatala, sai ya kashe Jaluta, ma'ana shugaban rundunan kafurai mai suna Jaluta. Wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya bashi sarauta, wal hikmata, da annabtaka, wa allamahu, ya sanashe shi, mimma ya sha'u, daga abin da ya ga dama. Walaula dafullahi nasa ba'dahum bi ba'd, don ba don Allah yana kare mutane shashinsu da shashi ba, la fasadatil ardu, da a ce ƙasa ta lalace. Walakin Allah, sai dai shi Allah, zu fadlin, ma'abocin falala ne, alal alamin, akan taliku. Ibn Kathir ya ce qauluhu ta'ala fahazamuhum bi iznillah, sai suka karairaya su da izinin Allah. Ai ghalabuhum wa qaharuhum bi nasrillahi lahum. Runduna 'yan kaɗan, mutane 310, sai suka rinjayi runduna mai yawa, mutane 100,000, amma bi iznillahi, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ‘yan uwa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala bi iznillah akwai darussa masu ɗumbin yawa a ciki. Wannan yana gwada mana babu wani abin da ke faruwa a tudun ƙasa sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah ya fi ƙarfin wani abu ya faru cikin sarautansa ba da izininsa ba. Mai risala yana cewa ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurid. Allah ya fi ƙarfin abin da baya so ya kasance a cikin sarautansa, saboda sama da ƙasa duka sarautan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Babu wani abin da zai iya faruwa cikin sama ko cikin ƙasa ba tare da Allah ya yarda da faruwansa ba. Saboda ikon Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye kowa da kuma komi. Wannan abin da ya kamata mu yi imani da shi ne, kada mu manta. Babu wani abu wanda yake fita ƙarƙashin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana ce mana ayoyi da yawa, wallahu ala kulli shay'in qadir.
Allah mai iko ne akan komi, kulli ta zo ta game komai. Allah yana da iko akan komi. A wata aya Allah yana cewa fa'alun lima yurid. Allah mai aikata abin da ya ga dama ne, babu wani wanda isa ya hana shi aikata abin da ya ga dama. A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin masu sihiri a cikin Suratul Baqara, inda yake cewa kaɗan daga cikin aikin masu sihiri shine su raba mutum da matansa da tasirin sihiri. To amma a ƙasan sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Masu sihirin nan ba sa iya cutar da wani da sihirin sunan sai da izinin Allah. Bi ma'ana sai idan Allah ya yarda. Allah ya jarrabe su da aukawa cikin kafurci na sihiri. Kai kuma wanda sihirin ya auku a kanka, Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka domin ya ga ainihin imaninka. A cikin Suratul Taghabun Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Ma asaba min, Allah sai kawo min ɗinnan, sannan kalman da ta biyo min ta zo ala sighatin nakira litadulla ala al-umumil kamil, domin ta bayyana cewa dukkan wani abin da ya faru a doron ƙasan nan to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mu yi imani da Allah madaukakin sarki. To amma sai izinin sandin sai ya rataya shi da sababi. Allah madaukakin sarki yana da iko ya aikata komai ba tare da izini ba, kamar yadda ya bamu labari a ƙarshen suran Yasin, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah shi idan ya ga daman wani abu ya faru zai ce wa abin kasance ne sai ya kasance. To amma daga cikin hikimansa sai ya sanya wa komai kuma sababi. To fahazamuhum bi iznillah, sai sun ka rinjaye su da izinin Allah. Menene sababin rinjaye? Maluma suka ce abubuwa guda biyu ne. Na farko dai sababin da ya kai su ga rinjaye shine imaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ainihin sababin rinjaye na farko. Sa'annan sababi na biyu kuma addu'a. Addu'an da suka fiskantar ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'ansu ya ba su ainihin rinjaye. Wa qatala Dawudu Jalut, Annabi Dauda lokacin bai zamanto annabi ba, lokacin yana nan ɗan samari, shine ya kashe ainihin Jaluta, ma'ana shugaban rundunan kafurai. Ibn Kathir ya ce zakaru fil Isra'iliyat, ya zo a cikin Isra'iliyat. Abinda ake nufi da Isra'iliyat a babin tafsiri shine labarun da Ahlul kitabi suke ruwaitowa daga cikin littattafansu. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, an samu Yahudu da Nasara da suka shiga cikin addinin musulunci. To su ɗinnan sukan kawo irin labaru wanda sun ka karanta a cikin littattafansu, irin su Ka'ab ibn Munabbih, irin su Abdullahi ibn Sallam da makamantansu. To ana ruwaito labarai daga gare su. To idan ka ji an ce maka Isra'iliyat, to irin labarun nan da ake ruwaitowa daga gare su ne. To Ibn Kathir ya ce an ruwaito daga Isra'iliyat annahu qatalahu bi miqla'in kana fi yadihi ramahu bihi fa asabahu fa qatalahu. Da mai Annabi Dauda ya kashe ainihin Jalut da gufa, gufa wanda ake yi a ɗamata a sanya dutse a yi harbi da ita nan. Aka ce da wannan Annabi Dauda ya harbi ainihin Jaluta a goshinsa sai ya faɗi kawai matacce. To a nan idan ka dubi ainihin abin da aka kashe Jaluta da shi, za ka fahimci ƙarfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi Jalut mutum ne ƙato jibgege lafiyayye.
Annabi Dauda kuma a wannan lokaci ɗan samari ne, ɗan ƙanƙani. Kun ga lokacin ko ƙarfinsu ma daban-daban, ba da takobi ba, ba da mashi ba, ba da wani makami ba. Gufa kawai ya ɗama da dutse ya harbe shi a goshi, kawai sai ya faɗi matacce. Kun ga ashe idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka nasara, to babu mai iya hana maka. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya baka rinjaye, babu mai iya rinjayen ka kuma. Saboda haka Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara, ya taimaka mana. Fa asabahu fa qatalahu, sai ya kashe shi da ainihin gufaɗi. Wa kana Talutu qad wa'adahu in qatala Jalut an yuzawwijahu ibnatahu wa yushatirahu ni'matahu wa yushrikahu fi amrihi, fawaffa lahu. Thumma ala al-mulku ila Dawud alayhi salam ma'a ma manahahu Allah bihi min an-nubuwwati al-azima. Ya zo a cikin labarin Isra'iliya cewa Talut, sarki Taluta, ya yi wa Annabi Dauda, a lokacin mun amfanar bai zama annabi ba, saboda a rundunan Ɗaluta babu annabi ko manzo ko ɗaya a cikinsu. Lokacin Annabi Dauda yana nan ɗan ƙaramin yaro, bai zama annabi ba, sai Ɗaluta yake ce masa to idan amma yana da ainihin jarumtaka, gwarzo ne, sai ya ce to idan ka kashe ainihin Jaluta, to zan aurar maka da ‘yata. A wancan lokaci babban abin da za ka ja hankalin namiji da shi shine ka ce za ka aura masa ‘yarka, saboda abin da ya fi wuya kenan mata a wannan lokaci. To sai kuma Allah Subhanahu wata'ala cikin hikimansa yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati, sai ya fara ya ce minan nisa'i, daga mateku. Kenan dukkan wani namiji in ba Allah ne kare shi ba, to ana iya rinjayensa ta hanyar mace. Dukkan wani namiji, dukkan yadda ka kai ka kawo, in dai ba kariyan Allah ya kasance a tattare da kai ba, to ana iya samun ka ta tafarkin mace. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in dai namiji ya keɓe da mace su biyu, to na ukunsu shine shaitan. To a nan Ɗaluta ya ce wa Annabi Dauda, in ka kashe Jaluta, to zan aurar maka da ‘yata, zan raba ainihin dukiya ta biyu in baka. To kun ga a nan kuma ya zaburar da shi. Kun ga zaburarwa abu mai kyau ne cikin addini. In kana so mutum ya aikata abu mai kyau, to ka yi masa tashji'i, ka ƙarfafa masa ainihin gwiwa. Shine za ka iske a cikin Alkur'ani Allah Subhanahu wata'ala yana zaburar da mu wajen aikata ayyuka na ƙurai, inda yake ba mu labarin aljanna da ni'iman da ke ciki, kuma sai ya ce aljannan ɗin uiddat lil muttaqin, an tanaje ta ne ga masu tsoron Allah, waɗanda suka yi imani suke aikata ayyuka na ƙurai, an yi musu tanadin aljanna. Kun ga wannan duka zaburarwa ce wacce Allah Subhanahu wa ta'ala yake wa mu'minai. To a nan ma Ɗaluta sai ya zaburar da ainihin Annabi Dauda, ya ainihin motsa jarumtakansa, sai ya kashe ainihin Jalut. To tun ba a fara yaƙi ba aka kashe shugaban yaƙi. Kun ga ashe kenan rundunansa za su tsorata, za su karairaya. Saboda a wancan lokaci idan aka zo yaƙi fiskantan juna ake yi. Rundunan kafurci da kuma rundunan imani za su fuskanci junansu. Ba za a fara yaƙi ba sai a fito da gwarzo daga wannan runduna da kuma gwarzo daga wancan runduna, a zo a yi ta yaƙi da takobi, ɗaya ya kashe ɗaya. A sake fito da gwarzo daga wancan runduna, a fito da gwarzo daga wannan runduna, a zo a sake bugawa. Sai an yi haka lokaci mai tsayi, sa'annan rundunan guda biyu suke cakuɗewa a yaƙi. Shine Allah yake cewa walamma barazu, ma'khudun min al-mubaraza. To lokacin da Jaluta ya fito ya ga ainihin sojojin Ɗaluta 'yan kaɗan ne, idanuwa na iya kewaye su domin ƙanƙantansu, sai ya ce to wa zai yi mubaraza da ni? Wa zai kara da ni?
Gabaki ɗaya rundunan Ɗaluta kowa sai ya shuru, ba wanda ya ce ni ne. A nan ne shi Taluta yake cewa Annabi Dauda, ka fita ka yi mubaraza da shi, idan ka kashe shi to zan aurar maka da ‘yata, sa'annan zan raba dukiyata kuma in baka. Shi a wannan lokaci makami ma bai da shi, gufa ce kawai da shi da ‘yan duwatsunsa a cikin aljihunsa. Kowa da abin da yake da shi zai yaƙi. To lokacin da ya fito da ‘yar gufansa a hannu, ya ɗauki dutsensa ya ɗama, sai ya harbe sa a goshi, sai ya faɗi matacce. To lokacin da sojojinsa suka ga ya faɗi matacce, nan da nan sai suka tsorata. Da me aka kashe shi? Da gufa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya zuba ainihin tsoro mara misali a cikin zukatansu, sai suka juya kawai, suka ari takare suna gudu. To runduna 310 kuma suna bin su kawai suna ta karkashewa, saboda sun riga sun tsorata, ba sa iya koda ɗaga ainihin takobin da ke hannayensu. To kun ga ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa ainihin muminai rinjaye akan kafurai. Allah ya ba mu labari, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba wa kafurai akan muminai na haƙiƙa rinjaye ba. Don kaga kafurai sun samu rinjaye akan muminai na haƙiƙa, to muminan ɗin ne ake buƙata da su duba ainihin imaninsu. Lokacin da muminai suke da imani, kafurai idan sun ji cewa muminai na zuwa, tsakaninsu da muminai tafiyan wata guda, tsorata suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa nusirtu birru'bi masirata shahrin. Allah madaukakin sarki ya sanya tsoro na ni da sahabbaina a zukatan kafurai, alhalin tsakaninmu da su gurgudun tafiyan wata guda ne a ƙasa ko akan abin hawa. Kaɗan ɗin da ya tafiyan wata guda, ai za ka iya tashi daga nan ga wanda ka isa Kano a cikin wata guda da abin hawa. Ana son a bayyana tsakaninsu akwai rata mai yawa, amma idan sun ka ji labari sai su tsorata. Me yake tsoratar da su? Imani. Amma baicin imani babu wani abin da ke tsoratar da su. Shine a duk lokacin da mutum ya kasance mumini ne na hakika, to abin tsoro ne. Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin tufatar da shi da wata irin haiba da kurjini a zukatan bayinsa. Saboda me? Saboda imaninsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa atahu Allahu mulka, sai Allah ya bashi almulka, sarauta, allazi kana biyadi Taluta, wanda yake hannun Taluta, wal hikmata ay annubuwata, annabtaka, ba da Shamwil, bayan annabi Shamwil. To lokacin da Banu Isra'il suka gama yaƙi da Amalikawa, suka rinjaye su, suka samu nasara a kansu, sai suka koma garuruwansu. Da suka koma garuruwansu, sarki Ɗaluta Allah ya masa rasuwa, annabi Shamwil shi ma Allah ya masa rasuwa. Sai Allah ya tattara sarauta da annabtaka ya ba wa Annabi Dauda alaihi salatu wassalam. Tun daga kan shi ne aka fara haɗa annabtaka da kuma sarauta. Kun ga dama niman Allah subhanahu wata'ala yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Kafin shi annabi yana matsayinsa na annabi, wahayi na sauka gare sa. Sarki kuma yana matsayinsa na sarki, yana da runduna. Amma tun daga kan Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, sai Allah ya haɗa sarauta da annabtaka duka a kansa. Bayansa kuma ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, shi ma Allah ya haɗa masa ainihin sarauta da kuma annabtaka. To irin sarautan da suka yi, babu wani wanda ya taɓa yin irinsa, babu kuma wani wanda zai sake yin irinsa. Irin sarautan da Annabi Dauda alaihi salatu wassalam ya yi da kuma ɗansa Annabi Sulaiman, sarauta ce ta daban wanda Allah bai ba wa kowa daman yin irinsa ba. Hatta kai Annabi Sulaiman da ya ga girman wannan sarauta, sai yake roƙon Allah kada Ka ba wa wani irin sarauta nan a bayana, saboda sarauta ce wacce Allah ya hore musu dukkan abin da ka sani a doron ƙasa. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Hatta iskan nan Allah subhanahu wata'ala ya hora musu ita. Iska da ke kaɗa wannan sun isa su ba ta umarni ta fiskanci inda suka ga dama. Kun ga ƙarshen sarauta ke. Sun isa su aike ta ta kai musu bukatunsu a duk inda suka ga dama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kun ga sarauta ya kai ya kawo. To shine a nan Allah madaukakin sarki ya ce wa atahu Allahu mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah ya bashi ainihin sarauta da kuma annabtaka, wa 'allamahu ya sanashe shi mimma yasha daga abin da ya ga dama. Ai mimma yasha Allahu min al-ilmi alladhi ikhtassahu bihi. Ma'ana Allah ya sanashe shi daga wani ilimi wanda ya keɓance shi da shi, wanda shi ne ya fara ƙirƙiro wannan ilimi. To menene Allah ya sanashe shi? Ƙur'ani ya bayyana mana. Idan ka duba Suratul Anbiya, Allah ta'ala yana cewa wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Allah ya ce shi muka sanar da shi ƙera sulkai na yaƙi, ma'ana wanda ko da an kawo maka sara makami ba zai isa jikinka ba. Annabi Dauda shine farkon wanda ya fara ƙero contraband. Shine a nan Allah ya ce wa allamahu mimma yasha. Allah ya sanar da shi daga abin da ya ga dama. Daga cikin abin da Allah ya sanar da shi abubuwa da yawa. Har ta kai shi Annabi Dauda alaihi salatu wassalam baya cin wani abu face abin da ya kera da hannunsa ya sayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana nabiyullahi Dawud ya'kulu min kasbi yadihi. Sarki ne kuma annabi ne, amma yana da sana'arsa. Ga sarauta ga annabtaka, amma kuma ga sana'a a gefe na neman abinci. Wannan yana gwada mana dole ne mutum namiji ya kasance yana da abin yi, yi koyi da ainihin manyan mutane daga cikin annabawa. Kun ga in dai ga sarauta ya haɗu gare ka ga kuma annabtaka, kana iya cewa to sana'a me zan yi kasancewa ta sarki ne. To Annabi Dauda yana da sana'a, har ta kai shi daga sana'ar sai yake cin abinci. Hakanan annabawan Allah ga baki ɗaya za ka iske su ma'abota sana'o'i ne. Kowa akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya huwace masa na sana'a. To sa'an nan daga cikin abin da Allah ya sanar da Annabi Dauda alaihi salatu wassalam akwai jin maganganun tsuntsaye. Babu maluma suna cewa lam yafham lit-tayri illa ithnaini. Cikin halittun Allah gabaki ɗaya babu wanda ya taɓa fahimtan maganganun tsuntsaye da abubuwa waɗanda ba sa furuci sai mutane biyu kacal. Annabi Dauda da ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Su kuma da wannan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su. Baicin su babu wani mahalukin da tsuntsu zai yi kuka ya ce maka ga abin da tsuntsun ya ce. Babu wani mahalukin da tururuwa za ta yi magana ya ji sai su. Ba Allah ya ba mu labari ba cikin Suratul Namli cewa tururuwa udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan min qawliha. Ya ji maganan da tururuwa ta yi har ya yi murmushi. Kun ga kenan wa allamahu mimma yasha. Allah ya sanar da shi abin da ya ga dama. To shine maluma suke cewa daga cikin ilimi akwai wani ilimi da ake kiransa al-ilmul ladunniyu, wanda a cikin Suratul Kahfi Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa 'allamnahu min ladunna ilma. Irin wannan ilimi suke cewa mutum ne zaka iske shi yayi karatu ɗan kaɗan, amma iliminsa kuma ya game komi da komi. Dukkan abin da ka zo masa da shi ya sani. Sai ka riƙa cewa jiya jiya ya fara karatu fa, koko bai fi littafi kaza da kaza da kaza ya karanta ba. A'a, wa 'allamahu mimma yasha wa 'allamaka ma lam takun ta'lam.
Wannan ilimi ana wannan matsayi ana riskansa ne da ainihin taqwallah, tsoron Allah. Ba Allah ta'ala yana cewa a ƙarshen ayan idza tadayantum ɗin nan, ya ayan take? Wattaqullaha wa yu'allimukumullah ne, haka ayan take ko? Ma'ana ku ji tsoron Allah sai Allah ya wadata ku da ilimi. Imamu Shafi'i yana cewa wannan ilimi babu mai samunsa sai mai tsoron Allah. Al'ilmu nurun wa nurullahi la yuhda li'asin. Ilimi haske ne na Allah, hasken Allah kuma ba a bashi, ba a bayarwa ga mai sabo. Kenan ɗaliban ilimi, inda ana so a samu ilimi to a nisanci sabo. Dukkan wanda ya nisanci sabo to zai samu ilimi. Ba za ka taɓa kana saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka ce za ka samu ilimi ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma idan ka nisanci sabo kuma kai gaskiya wajen neman ilimi, to Allah yana iya baka ilimi, sa'annan kuma ya yi maka tukuici da wa'allamahu mimma yasha. To Allah ka ba mu iko. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Don ba don Allah yana kare mutane shashinsu da shashi ba, da duniya ga baki ɗaya ta lalace. Ma'ana Allah ya ɗauki alkawarin zai kare gaskiya. Da me zai kare gaskiya? Da ma'abota gaskiya ɗin. A lokacin da ma'abota ƙarya suka yi yunƙurin yaƙi da gaskiya, sai ma'abota gaskiya kuma su tsaya su dage su kare ainihin gaskiyansu. Shine Allah ta'ala yake cewa don ba don Allah yana kare mutane shashinsu da shashi ba, to da a ce ƙasa ga baki ɗaya ta lalace. A wata aya a suratul hajji Allah ta'ala yana cewa walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira. Allah ya ce don ba don Allah yana kare mutane shashinsu da shashi ba, da ba za ka iske inda ake kiran sunan Allah a doron ƙasa ba, saboda kafurai za su hana. Allah ya ce da za a rurrusa gidaddajin bauta da masallatai inda ake ambaton sunan Allah subhanahu wata'ala da yawa a ciki. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mutum shine maganin mutum. Ba maganin mutum sai mutum ɗan uwansa. Da mutane Allah ke kare mutane. Idan waɗannan suka taso da zalunci, sai wasu kuma su taso da adalci. Ma'abota adalci su zo su kare waɗanda za a yi wa zalunci. Tun da duniya ta zauna haka take, haka kuma Allah zai naɗe ta. Walakin Allah, sai dai shi Allah, zu fadlin, ma'abota falala ne alal alamin akan taliku. Ai manna alaihim wa rahmatan bihim yadfa'u anhum bi ba'dihim ba'dha. Wa lahu al-hukmu wal hikmatu wal hujjatu ala khalqihi fi jami'i af'alihi wa aqwalihi. Ma'ana daga cikin niman da Allah Maɗaukakin sarki yayi wa taliku shine ta yadda yake kare su shashin su da shashi, kuma hukunci da hikima da hujja ga baki ɗaya nasa ne. Babu wani wanda ya isa ya masa katsalandan cikin al'amuransa. To kun ga a cikin wannan aya da kuma ayoyi da yawa, Allah subhanahu wata'ala yana ba da labarin shi ma'abocin falala ne. To falalansa ba ta da iyaka. Shine maluma suke cewa idan za ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, ka roƙe shi daga cikin falalansa. A cikin suratun Nisa'i Allah ta'ala yana cewa was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah daga falalansa. Saboda me? Saboda falalansa yana da girma. Wallahu zu fadlin azim. Falalan Allah subhanahu wata'ala yana da girma ƙwarai da gaske. Idan ka zo sai ka ce to Allah ina roƙonka daga falalanka, to shi ya san irin abin da zai maka. Amma kada ka zo roƙon shi ka kasance kuma kai ne za ka riƙa ba shi ainihin siffofin abin da kake so. A'a, ai ya fi ƙarfin haka, saboda abin da yake wajen shi abu ne mai yawa wanda bai da iyaka. In gida kake so ka roƙi Allah gida kawai, amma kada ka tsaya wajen siffanta gidan Ya kasance ko yana da falo da kicin da filin tsayar da mota da douche moderne da makamantansu. A'a, ba a yi wa Allah haka. In abin hawa kake so, ka roƙi Allah abin hawa kawai, kaka ce ina son mota ko Yaris ko Pajero ko me ko me, a'a, ka roƙe shi kawai, ya san irin abin da zai baka. In mata kake so, ka roƙi Allah salihan mace kawai, kaka zauna ka ainihin jero ainihin siffofinta. Dukkan abin da za ka roƙi Allah, to ka roƙe shi daga cikin falalansa ne, to shi ya san abin da zai dace da kai sai ya baka. Amma in ka roƙe shi abin da kai ka siffanta masa ya baka, tana yiwa wannan abin ba zai dace da kai ba, ya zamanto maka kuma wata fitina ta daban. Amma idan ka roƙe shi daga falalansa, to shi ya san abin da zai dace da kai, sai ya baka abin da zai dace da kai. Ina jin wa'azin Sheikh Aminu Daurawa, sai ya kawo wani labari wanda a ƙarƙashin wannan labari muna iya fahimtar falalan Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa akwai wani mutum, wani surukinsa ya ba shi zaɓi, ya ce, in ma in biya maka kuɗin Makka ka je ka yi aikin haji, ko kun saya maka gida, ka zaɓi biyu daga cikin ɗayan nan, ɗaya zan yi maka, in in biya maka kujeran Makka, in kuma in saya maka gida, saboda bai da gida. Sai ya ce to har ya je ya yi tunani. Sai ya zo ya yi shawara da mai ɗakinsa, ya ce ga fa abin da ya bayyano, mene abin yi? Sai take ce masa, ka zaɓi zuwa Makka, in ka je can sai ka ce Allah ya baka gida. Kun ga mace mai hankali kenan. Da wata ce za ta ce ba mu da gida, a ba mu gida kawai. Sai ta ce to da yake Allah shi ne mai gidan, to ka ce a kai ka Makka. Idan ka je Makkan ɗin sai ka ce to Allah ban da gida, ka bani gida. To a can Makkan ɗin sai ya gamu da wani abokinsa, a sanadiyan gamuwansa da wannan aboki, wannan abokin ya saya masa gida. Kun ga ashe kenan was'alullaha min fadli, ku roki Allah daga falalansa. To Allah ya sa mu dace. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
قال الله جل ذكره: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Allah ta'ala yana cewa tilka waɗancaninka ayatullahi ayoyin Allah ne, natluha muke karanta su, alaika a kanka ya kai annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, bil haqqi da gaskiya wanda babu kokonto a ciki, wa innaka lallai kai laminal mursalina kana daga cikin manzanni. Ibn Kathir ya ce ai hadhihi ayatullah, waɗannan ayoyin Allah ne, allati waɗannan da qasasnaha alaika mun ka baka labarin su, min amrin ladina zakarnahum bil haqqi, daga al'amarin waɗanda mun ka ambata maka su, mana banu Isra'ila da kuma Amalikawa, bil haqqi da gaskiya. Ai bil waqi'i alladhi kana alayhi al-amru al-mutabiqu lima bi aidi ahli al-kitabi min al-haqqi alladhi ya'lamuhu ulama'u bani Isra'il. Ai da gaskiyan da ya dace da abin da yake cikin littattafan Yahudu da Nasara, sai kai ma ga ka muka zo muka baka wannan labari ɗin. Baka karanta littattafansu ba, baka rayu a wancan lokaci ba, amma sai ka zo ka ba da labarin abin da ya gudana a wancan lokaci. Ashe kenan akwai wanda ya faɗa maka, babu kuma wanda ya isa ya faɗa maka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce to wa innaka laminal mursalin, lallai kai ɗin nan kana daga cikin manzanni, saboda babu wanda ya isa ya ba da labarin abin da ya wuce shekara 1000 ba a yi da shi ba, amma ya zo ya ba da labarin abin yadda ya kasance sai annabin Allah, sai wanda ake yi wa wahayi. To wannan ya tabbatar wa Yahudu da Nasara cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin manzannin Allah ne da gaskiya.
Saboda abubuwa da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya laburta mana a cikin Alkur'ani wanda ya faru tun wancan zamani, wanda da a ce Allah ya nufe su da yin imani, daga ji da za su yi imani, saboda wannan labari yana cikin littattafansu. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ba su wannan labari yadda ya kasance. To ba wannan ba kawai, akwai irin su kisan Ashabul Kahfi, wanda su din ne ma suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai kai annabi ne, to ka ba mu labarin kisan Ashabul Kahfi. Sai Allah ya saukar da sura kacokan ta zo ta ba da labarin tun yadda kisan ya fara har zuwa ƙarshen kisan ɗin. Akwai irin su Ashabul Ukhdud, wani tun wancan zamani aka yi, amma duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ba da labarin su kamar yadda sun ka kasance. To ya sa Yahudu sun yi imani? Ba su yi imani ba. Shi ne maluma suke cewa al'imanu istifa'u, imanin nan da kuke gani zaɓi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan nan alhidayatu tawfiqun, shirya kuma katari ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga da a ce bayani zai yi amfani, da daga jin waɗannan kisosi har Yahudu ba wani ɗaya wanda zai saura bai musulunta ba. Saboda abu ne gashi a cikin littattafanmu, ba ka nan lokacin da abin ya faru, tsakaninka da faruwan wannan abin ya fi shekaru 1000, amma sai ka zo ka ba mu labarin yadda ya kasance. Akwai ayan da tafi wannan? Kun ga ba ayan da tafi wannan. Amma da yake Allah subhanahu wata'ala bai zaɓe su da su yi imani ba, to ba su yi imani ba. To haka shirya take, ‘yan uwa, mu riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala shirya, domin shirya wata babban kyauta ce wacce dabaranka ba zai shirya da kai ba, yawan fahimtanka ba zai shirya da kai ba, yawan ibadanka ba zai shirya da kai ba, yawan karatunka, yawan iliminka ba zai baka ainihin shirya ba. Har Allah yake cewa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lallai kai baka shiryas da wanda kake so, Allah shi ke shiryas da wanda ya ga dama. A can cikin Suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiryansu ba a kanka yake ba, amma Allah shi ke shiryas da wanda ya ga dama. Shine zaka iske mutum masani, duk abin da ka kawo cikin addinin nan ya sani. In fannin larabci ka zo, shi malamin larabci ne, ya haddace dukkan littattafan da suke bayani kan nahawun larabci da balaganta da sarfunta da komai. In ka zo fannin ƙur'ani, ƙur'anin gabaki ɗaya a kansa take, da riwayoyin ƙur'anin 20 gabaki ɗaya. In aka haɗa da shawazu kuma da riwayoyin guda 26 gabaki ɗaya yana cikin ƙwaƙwalwansa. In ka zo ta fannin hadishi, littattafai tara, ummahatu kutubil hadith, gabaki ɗaya da ka kawo masa hadishi ɗaya zai ce maka wannan hadishi ya zo a Bukhari, ya zo a Muslim, ya zo a Tirmidhi, ya zo a kaza, ya zo a kaza, ya baka kuma matsayin wannan hadishi. In ta fannin fikihu ka zo, za ka iske fikihun guda huɗu gabaki ɗaya ya mallake su. In ya kawo ma matsala zai ce maka kaza take a mazhaban Malikiya, kaza take a Shafi'iya, kaza take a Hanafiya, kaza take a Hambaliya. Dukkan wani fanni da ka zo masa da shi Allah ya hore masa, amma sai ka iske shi baya kan shirya. Saboda me? Saboda Allah bai shirya da shi ba. Shine Allah a cikin Suratul Araf yana cewa man yahdillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shirya shine shiryayye, wa man yudlil, wanda Allah ya ɓadda kuma, falan tajida lahu waliyyan murshida, ba za ka samar masa wani masoyi wanda zai shirya da shi ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan kowace sallah sai ya roƙi Allah shirya. Kai a Fatiya da muke karantawa a cikin kowace sallah, Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shirya. Muna cewa ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryas da mu miƙaƙƙen tafarki. To yana da kyau ‘yan uwa mu dage wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryas da mu. Ka riƙa ɗaga hannayenka ka ce, ya Allah ka shiryas da ni miƙaƙƙen tafarki domin na bi, ka nisantar da ni kuma karkataccen tafarki domin na nisanta na kauce. Wanda ya kasance ɗaya daga cikin addu'o'inka kullum. Saboda shirya kamar yadda na baku misali ne, baka kai ka samar wa kanka ba. Kun ga in dai yawan karatu ne zai shiryas da mutum wanda yake da irin wannan ɗumbin ilimi, ai kun ga baka cewa baka magana da shi kuma zancen shirya, amma sai ka iske shi akan wani abu wanda yake ba shirya ba ne. Ka zo ka samu wani wajen wa'azi kawai yake zuwa, ahalari wannan bai karanta ya fitar ba, amma yana halarta majalisan wa'azi, sai ka iske shi akan shirya wacce duk yanda kai da shi kuma ba zai kau daga kanta ba. Wannan yana tabbatar mana da cewa dukkan wanda Allah ya shirye su da shi ya shiryu. Allah ka shirye su da mu. Dukkan wanda Allah ya ɓad da shi kuma ya ɓatu, Allah ka nisantar da mu ɓata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.